بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musan sirrin Alkur'ani. Yau za mu yi magana, mafi rinjaye mukan yi magana akan kalmomi guda biyu, za mu yi magana akan kalmomi ne guda uku. Alkur'ani ya kira wa'annan kalmomi wannan da wannan da wannan. Wannan nukur bidan nun bidan kaf, wannan nuk don nun alkaf as-sakin, wannan kuma munkar bi ziyadatin mim huna. Idan mutum bai kula ba zai ɗauka dukkan su ana nufin abu ne kawai da ba a so, amma ƙur'ani ya raba su. Idan ƙur'ani ya ce nukur, ya tabbatar da wannan, ma'ana yana magana akan wani al'amari ne mai firgici, mai ban tsoro, marar daɗi, mai tada hankali. Kusha'an absaruhum, a menene yau mai da udda ila shay'in nukur. Amma nukur shi kuma abu ne da bai da kyau a fili, amma kai da baka san ma'anansa ba, ma'ana a fili bai da kyau amma a ɓoye yana da kyau, amma kai da baka san ma'anansa ba za ka gan shi bai da kyau. Allah ya samu gane wannan. Wato asalin abun a fili bai da kyau, amma a ƙasa yana da kyau, amma kai kuma da baka san ma'anarsa ba kai ne kake ganin bai da kyau. Shine Qur'ani yake ce masa nuk, kamar yanda Kadir ya gaya annabi, kamar yadda annabi Musa ya gaya wa Kadir, laqad ji'ta shay'an nukra, shay'an nukra. Shi annabi Musa wannan aikin da aka yana ganin abun bai da kyau, amma sirrin da ke kasan mai kyau ne, ma'ana shi ne yake ganin shi bai da kyau, amma a gefe yana da kyau. Amma Qur'ani wannan ne kaɗai yake kira da mummuna abu, shine munkar. Wa innakum lataquluna munkaran min alqawli wa sura, munkaran min alqawli, domin ita magana a fili ake yin ta, sai ya ce munkar. Ma'ana idan Qur'ani ya ce munkar shine abin da a fili wannan bai da kyau, amma wannan a fili bai da kyau amma a kasa yana da kyau, amma kai ne kake ganin bai da kyau. Amma wannan kuma ba ana magana ne abin da zai tara kowa hankali, abu ne wanda bai da kyau ta ko ina ta inda aka zaga, sai dai wanda Allah ya kuɓutar da shi zai shiga aljanna. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.